Ƙungiyar da ke rajin kafa ƙasar Biafra da aka fi sani da suna IPOB sun yi kisan gillar ne ga 'yan arewa mazauna kudu aƙalla su 11, ciki har da mata mai ciki mai suna Harira, 'yar asalin jihar Adamawa, tare da yaranta huɗu masu suna Fatima, Khadija, Aziza da kuma Zaituna, a yayin da suke hanyar su ta dawowa daga bikin raɗin suna a wani yanki na jihar Anambra. Malam Musa Wakili shine mahaifin Harira wacce aka yi wa kisan gillan.
Da yake damuna a wannan da ya faru, har ina jin haushi saboda yariyar nan Harira ba fada yake nema ba, ba mai ba. Ta fita ta je wajen mai gidan abokinsa, an haifu ne, ta je sunan. To garin dawowan, lokacin dawowansu, ita suna saye da yaran nan guda huɗu, har da ita, har da tana da ciki, cikin nan kuma ga watansa ba ta sauka ba. To wa nan kuma sun zo sun same su a wurin, sun harbe su.
Ita ma a nata ɓangaren, mahaifiyar Harira mai suna Suworari da ke ƙaramar hukumar Ganye, jihar Adamawa, ta bayyana irin yadda ta ji dangane da abin da ya faru ga 'yarta ba tare da haƙƙin komai ba, inda ta ce tana roƙon Allah ya mata sakayya kan wannan mummunan al'amari da ya faru a kanta.
Ban san mene suka yi musu a can ba har suka kashe min rayuka shida. Ya Ubangijin Allah, ya yi min sakayya akan wannan mutuwan da na gani. Ya Allah, ka yi min sakayyansa. Inda aniya ne, Allah, kai ka san abin da za ka aikata a kai. In kuma da kuskure ne, ya Allah, kai ka san abin da za ka aikata a kai. Ban da abin da zan iya furta a bakina ya fi Allah. Ya Allah, ya rama sai su. Ya Allah, ya sa yarana suna gidan hutu.
Malam Musa Wakili da ke kasancewa mahaifin Harira ɗin da ya kirayi gwamnatin jihar Adamawa hari da na tarayya akan cewa ya kamata a yi duba kan wannan al'amari domin bi musu haƙƙinsu akan abin da ya faru ga 'yar tasu.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dama mu mun saba ganin shi. Ba shi ba ne na ɗaya, ba shi ba ne na biyu, ba shi ba ne na uku. Alhamdulillahi, tun a lokacin da wannan abu ya faru, na ga bayan Allah suna ta comment, suna ta bidiyo, suna ta tura. Abin da nake so shine ni in ɗan ja hankali a ɗan ƙaramar fahimtata da kuma ƙarancin tunanina da shekaruna shine, na farko dai mu musulmi mu ji tsoron Allah, mu gyara ni halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara dangantakanmu da Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya gaya mana duk yadda za ka yi dama kafiri ba zai taɓa son ka ba. Yadda da kai, lan tarda ankal Yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa son ka ba, ba za su taɓa amincewa da kai ba in dai ba addinin su kake ba. Saboda haka idan ta zo mana mu muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi shahada. Sai abu na biyu da nake so in tsokaci a kai, wanda duniya ta musulunci ta san da shi, shine duk lokacin da aka ce an yi abu, musamman abin da ya shafi kisan rai, to mu yi ƙoƙari mu riƙa danna zuciyarmu, mu kuma san hanyoyin da za mu bi domin nuna fushinmu a kan al'amarin. Na ga bidiyoyi da dama waɗanda aka yi a ɓoye da wanda aka yi a bayyane. Akwai lokaci na nan wanda za mu fito da su. Mu 'yan jarida ne kuma mun yi rijista da gwamnatin tarayya da ta jiha. Ba wai haka nan muke abu kara zube ba, amma akwai lokaci. Akwai barazana sosai, akwai kuma tashin hankali A roƙonmu da Allah Subhanahu wata'ala shine ya kare mu, ya tsaida wannan fitina haka. Amma tabbas waɗannan mutane sun yi shiri wanda dama shirin sun daɗe shekaru aru-aru suna yi akan wannan addini, kuma ba za su fasa ba. Daɗin abin shine addinin suke baƙin ciki da shi, addinin ne ba su so, shi kuma mai addinin ya faɗa shi zai kare addinin shi. Inda dan mu ne suke yi, a da tuni sun ƙarar da duk wani musulmi da ke duniya, wallahi da yanzu babu. To amma ba da musulmin suke ba, da addinin suke, shine hassada su, shine baƙin cikin su. Shi kuma mai addinin zai kare addinin shi, ko akwai mu ko babu mu, ko da mu ko ba mu, addinin Allah zai tabbata, kuma Allah ne ya alkawari. Saboda haka kawai ni kira na anan musulmi shine babban abin da za ka yi shine addu'a da kuma riƙil asbab, shine ya zamanto ka zamanto mai faɗaka, ka zamanto akan shiri, ka bi doka ta ƙasa, duk wata hanya da za ka bi ka natsu, ka bi doka, ka san me doka ta ce domin kai ma ka tsayi da kanka. Wannan wani bayani ne wanda nan gaba za a zo a fasa shi a faifai kowa ya gane abin da ake magana. Sannan kuma abu na gaba, 'yan uwanmu musulmi da suke ƙasashen waɗanda ba musulmi ba, tabbas ya zama musu wajibi su haɗa kansu, ku tsaya ku yi addininku, ku kare kanku, ku kare iyalanku. Wannan abu ya riga ya faru, an yi na Dabora, yanzu an yi na Fatima. Wannan wani abu ne dama wanda tsararre, wanda dama ya daɗe a tsare, yanzu gudanarwa ne kawai zai ci gaba da yi. Dama so suke su samu wata kafa, su samu wani abu. Mu dai fatan mu kullum musulmi shine mu zauna lafiya, ba ma ta da fitina, ba ma tsokana. Addinin mu bai koyar da haka ba, ya koyar da mu zama lafiya da ma masu haƙƙi haƙƙinsu, da wanda musulmi ne da wanda ba musulmai ba. Hasali ma mu addinin mu bai yadda mu zalunci wanda ba musulmi ba, in mun zalunce shi Allah zai saka masa. Mu addinin mu ya koyar da mu ne ya zamanto mun zauna da kowa lafiya, mun ba kowa haƙƙin shi, mun yi adalci akan kowa. Shi yasa su kuma da yake ba su da wannan suke ta abin da suke yi. Sannan ga siyasa ta zo, suna so su damala al'amari. Fatanmu shine Allah ya zaunar da mu lafiya, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Su kuma Fatima da 'ya'yanta Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya sa suna cikin shahidai, Allah ya sa suna cikin shahidai. Mu kuma muna nan mun zuba ido muna gani. Bari mu ji abin da al'umma za su faɗa a kai. A irin wannan lokacin ne ake fito da tantiran munafukai. Musulmai ne amma munafukai ne. A wannan lokacin suke fitowa fili duniya ta gansu. Wallahi munafukai ne, ba tare suke da musulmi ba. Kuma dama yan aiki ya zo, in niƙa ya zo aka kai inji, idan aka haɗa dawa da masara da gero gaba ɗaya za a niƙe. Lokaci muke jira. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.